Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda subhanallahi, yanzu ke wannan yarinyar kina cikin irin wannan daular kike kuka? Me ya miki zafi haka? 'Yar baban Mairo ce ke faɗin hakan tana turmushe naman kaza a bakinta. Zainaba 'yar Amina ce ta ce ba dole ta Zainaba 'yar Amina ce ta ce ba dole ta yi kuka ba. Yara su da gidan ubansu an maida su bayi, sai yanzu da Allah ya yi wa yarinyar walai shi ne kowane matsiyaci zai ɗebo ƙafa ya nemi inda take. Nan dai suka fara jefe-jefen maganganu a tsakaninsu, kowa so yake ya nuna Mairo tashi ce. Sai da Baba Uwandi ta dakatar da su ta hanyar nuna musu nan baƙon guri ne. Ita kanta Mairo sai a hayaniyarsu ta fahimci matsayin wasun a gurinta. A'a, takwara ki ce dukkansu gayyar tsiya ce gayyar. Jamila ce ta fara rarrashin Mairo tana ba ta haƙuri har da share mata hawaye. Duk abin da suke yi Fawaz yana kallon su, wayarsa ya ɗaga ya kira Finat ya ce ta zo ɗakinsa. Cikin natsuwa ta turo ƙofar tare da sallama, tsaye ta same shi a falon shi yana kallon hoton Safiya. Hoton ita ma ta kalla sannan ta ce, ya Fawaz, ga ni. Ba tare da ya ɗauke kanshi daga kan hoton Safiyar ba ya ce, ki je ki zo min da Maryam. Ya Fawaz. Tarar numfashinta ya yi da cewa ba na son abin da zai ɗaga mata hankali. Balle wani zazzaɓin ya sake taso mata, ki je ki zo min da ita. Gaisuwar ta isa haka. Ai sun ganta. To, ta ce sannan ta juya ta fice. Sai da ta sake gaishe su sannan ta matsa kusa da Maryam. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, antinmu, Yaya Fawaz yana kiran ki, taso mu je. Share hawayen ta ta ɗago ta kalli jama'ar gurin sannan ta miƙe a kunyace ta ce wa Jamila da take kusa da ita tana zuwa. Har ɗakin ta kai ta sannan ta juya ta fice, kuma har yanzu shi ma yana tsaye. Juyowa ya yi yana kallon ta, hannayensa duka suna cikin aljihunsa. Maryam, cewar Fawaz. Amsawa ta tana kallon sa, zo nan. Kasancewar suna nesa sosai ta fara takowa zuwa kusa da shi, sai da ta zo gab da shi sannan ta tsaya ta ce masa gani. Gefenta ya zo ya tsaya ya maida hankalin shi kan hoton Safiya yana ci gaba da kallo. Wurin da yake kallo Mairo ta kalla, sai idanunta ya sauka kan hoton Safiya da take ta zabga murmushi. Cikin fararen ƙananun kaya, kyakkyawa ce fara tas. Gurin da ta san mai irin fuskar take son tunowa, sai dai kafin ta tuno ta ji muryar Fawaz yana cewa, Maryam, ba zan tambaye ki me yasa kike kuka ba saboda ni ma ina da irin ciwon da yake ranki a raina. Maryam, rashin wani muhimmi a rayuwa tashin hankali ne, musamman mahaifiya. Wani irin yanayi ta ji a jikinta sakamakon hannun Fawaz da ta ji a kan kafaɗarta. Da yatsarsa manuniya ya nuna mata hoton Safiya ya ce, Maryam, kin ganta? Safiya kenan, da hannuna na raine ta, da ta girma na aure ta har ta haifa min Amrat sannan ta bar duniyar Maryam. Kallon cikin idonta ya yi, hawaye taf idanunsa ya ce, Maryam, zuciyata tana min wani irin ciwo a duk lokacin da na tuna da cewa na rasa Safiya a wannan duniyar. Amma hakan ba yana nufin ban yi tawakkali ba ne, sai dai ba zan iya dakatar da zuciyata ɗanɗanar wannan ciwo ba ne saboda ba ni da iko. Alhamdulillah, ina godiya wa Ubangiji da ya ba wa idaniyata damar kwaranyar da hawaye domin sauƙaƙa wa zuciyata raɗaɗin da yake addabarta. Sosai ya ƙoƙarta gurin maida ƙwallar da take shirin zubo masa, sai dai idanunsa sun rikiɗe sun koma ja kamar gaushi. Sannan jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu. Ɗayan hannunsa ya sake ɗorawa kan kafaɗar Maryam bayan ya juyo da ita suna fuskantar juna. Ya ci gaba da cewa, Maryam, ana iya samun madadin mata amma ba a iya samun madadin uwa. Hakan ya sa nake girmama zafi da raɗaɗin da yake cikin ranki. Duk da ba za ki samu kamar uwa ba Maryam, amma za ki iya samun mai rarrashin zuciyarki da tausasa mata. Har ma ki mance cewa akwai wata illa da rashin uwa ya miki a rayuwarki. Ita dai Maryam kallon shi kawai take yi, amma idan har ta ce ta yarda da maganganunsa ta yi ƙarya. Domin ba ta taɓa tunanin za ta mance illolin rashin uwa a gare ta ba. Sai dai fa jikinta duk a mace yake da maganganunsa.
Ta matuƙar tausaya masa a kan rashin matarsa da ya yi wacce yake so matuƙa. Zuciyarta kuma ta haɗa su da son jin labarin Safiya kyakkyawa. Kamar yadda zuciyar tata take faɗa mata, Maryam, ina so ki sa a ranki kina tare da farin ciki ne mai kore baƙin ciki a gare ki. Ki yi rayuwarki cikin farin ciki domin kina tare da mai tausasa zuciyarki. Ki sani duk wani ƙunci da kika taɓa shiga a rayuwarki waɗansu sun ɗanɗani irin wannan raɗaɗin da ƙuncin. Akwai kuma waɗanda suka fi ki sannan kuma kin fi wasu. Haka tsarin rayuwa yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin wani hadisi nasa guda biyu. Hadisi na farko ya ce idan Allah yana son bawa sai ya jarabce shi. Au kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ɗayan hadisin kuma ya ce idan Allah yana son wasu mutane sai ya jarrabe su. Ba za ki yi farin ciki ba idan Allah ya jarrabe ki domin ya nuna miki yana ƙaunar ki? Misali a ce Maryam da mijinta duk Allah yana son su domin ya jarabce su ta hanyar ɗauke musu ababen ƙaunarsu a rayuwarsu. Ita uwa kaɗai, mijin kuma uba da ƙanwa kuma mata, duka ba sa duniyar. Ya ƙarasa maganar yana wani irin murmushi da ba sai an ce ɗaci ne cikin zuciyar mai yi ba. Maryam da take sauraron shi kuma waro ido ta da ta ji ƙarshen maganarsa. Tsaf ya gane abin da take nufi, don haka ya saki wani murmushin tare da kau da maganar da cewa, kin sha maganinki kuwa yau? Da ƙyar ta samu bakin cewa um. Hannunsa ya kai jikin wuyanta ya shafa sannan ya jijjiga kai ya ce um. Yanayin jikinki ya nuna min. Kallon da ta sake masa ya sa shi faɗin kina mamaki ne, to bari ki ji. A baya ni a cikin sojojin ma likita ne, likitan ma ɗan sa ido. Yadda ya ƙarasa maganar da ‘yar guntuwar dariya ita ma sai ta ɗan dara. Hakan kuwa ya masa daɗi domin daman abin da yake so kenan. Hannunta ya kama ya je ya zaunar da ita a kan kujera two-seater, shi ma ya zauna a gefenta ya ce, Maryam, kin ga Hajiyata ko? Wacce kuma kika gansu tare yayata ce Hajiya Na'ima, amma ana ce mata Anty Raudat. Na san baki manta da fuskar ba ko? Ita ce masa, sannan ya ci gaba da ɗauke mata hankali da taƙaitattun labarurrukan da ya shafi danginsa. Har oganniyar kwalliya Finat sai da ya faɗa mata matsayinta a gurin shi ta ‘yar ƙanwar mahaifiyar shi da mahaifiyarsa Hajiya dattijuwar da aka je ɗauko ta da ita. Duk hirarrakin da yake mata domin ya ɗauke mata hankali sai da Maryam ta jefo masa tambaya. Ganin yadda ya sake da ita yake mata hira fiye da zatonta. Wanda shi a gurinsa baƙin ne baya so ta koma gurinsu balle su sake ɗaga mata hankali. Na ce um. Idanu ya ƙura mata ya ce kika ce me Maryam? Ƙasa sosai ta sake yi da kanta ta ce ka ce mahaifinka ya rasu. Ya rasu Maryam, mene ne? Allah ya gafarta musu. Ta ce a sanyaye amin. Agogon hannunsa ya kalla ya ce mu yi sallah Maryam, ina so a mayar da jama'arki gida kar dare ya yi ko? Um. Wayarsa ya ɗaga ya sake kiran Finat ya ce ki je ki nuna wa baƙi gurin sallah, za a mayar da su yanzun. Shi ya ja su jam'i shi da Maryam suka gabatar da sallah sannan ya sake kiran Finat ta zo ta kawo musu abinci. Sosai ya matsa wa Maryam lamba sai da ta ci abincin da ɗan dama kafin ya ƙyale ta. Mu je ki sallami baƙinki za su tafi. Amma da sharaɗi ba za ki yi kuka ba, idan kin san kuka za ki yi to ba za ki je ba. Idan kuma kika ce min ba za ki yi ba kika je kika yi raina zai ɓaci. Tun ba a je gurin ba har ta cika idanunta da ƙwalla sannan ta ce ba zan yi ba. Tun yanzu ba ga shi kin shirya kukan ba. Girgiza masa kai ta yi tana ƙoƙarin mai da ƙwallar. Maryam tana ji tana gani suka fice daga gidan bayan sun mata sallama sai albarka suke suburbuɗa mata da fatan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi ba da suke ban kwana da su Jamila tana ba su saƙon gaisuwarta gun Idris. Hakan ma don Fawaz ya tsare ta da idanu ne da babu abin da zai hana ta kuka. Can ga su Gada mutanen Feli. Suna tafiya aka dawo da Amrat daga school, ai kuwa tana ganin Maryam ta buga tsalle da ihun murna na ganin mominta. Nan fa surutu ya tashi, momi na kaza, momi na kaza. Sai ta ƙi nani ɗinta ta kula da ita kamar yadda take ba ta kulawa idan ta dawo daga makaranta. Hatta cire uniform ta ƙi yarda wai sai dai mominta ce za ta cire mata. Ita kanta Mairo ta yi murna sosai na ganin yarinyar. Kama sosai ta ga yarinyar take yi da uwarta, kyau da farin duk na uwarta ce, duk da bata san uwar a zahiri ba.
Lokacin da take shafa mata mai, sai da ta yi da gaske ta mayar da hawayen da suka ciko mata ido saboda tausayawa Amrat. Yarinya ƙarama amma bata san uwarta ba. Har gwara ita tana riƙe da kamannin mahaifiyarta a ƙwaƙwalwarta. Ita kuwa Amrat sai surutunta da dariyarta take yi, bata da matsalar komai. Bata ma san ana yi ba. Har dare suka kai a gidan Hajiya cikin kulawa da tarairaya irin ta nagartattun iyayen miji waɗanda suke aiki da hankali. Zuwa lokacin Anty Raudat ta tsufa a gidanta, Amrat ma har ta yi barci kan cinyar Mairo. Duk yadda Hajiya ta so ya bar Mairo saboda Amrat, ya ƙi yarda, wai ba yanzun za ta dawo gidan ba. Amrat ɗin za ta dinga zuwa can a weekend. Dole Hajiya ta haƙura aka tattara sauran kayan Mairo aka fitar musu da shi. Ita kanta Mairo ba ta so tafiya ta bar yarinyar ba. Amma ko da wasa ba ta saka musu baki cikin maganarsu ba, haka suka tafi tana kewar Hajiya da kuma kirkinta. Satin Mairo 3 a gidan Fawaz, amma zuwa lokacin ta samu ci gaba sosai ta ɓangarori da yawa. Yawan wanka dai har ta saba da shi, kwalliya kuwa Fina ta yi iya ƙoƙarinta gurin koya mata wasu abubuwa, duk da har yanzu ba ta sake mata kwalliyar tana yi da kanta duka ba. Bata sakar mata kwalliyar tana yi da kanta duka ba, sai dai an samu ci gaba sosai. Amfani da ƙamshi kuwa ta saba da shi ta yadda ba za ta iya yin wanka ba ta bulbula ba. Yanzu su suke yin abinci da Finat, kullum Finat tana mai da kanta busy gurin koya wa Mairo girke-girken da ta iya yin cimarsu. Ta 'yan gayu, domin fannin girkin gargajiya ce dai kam Maryam tana ajin farko ne, ba ta da matsala. Da kansa ya lura da kwamacalar da Mairo take yi a sallah, ba tare da ya ce mata komai ba ya nemo mai zuwa ya koya musu karatun addini ita da Finat. Kuma ya umarce shi da ya fara musu daga ɓangaren tsarki da sauran ibadodi wajibabbu. Duk da Finat da iliminta, amma tana samun ƙaruwa sosai ta fannin ibadunta. Ba laifi Maryam ma tana samun canji sosai ta fannin ingancin ibadodinta, domin ta fara gyara kurakuranta. Ta fara sakewa sosai da Fawaz domin yana janta a jiki da hirarraki. Ranar da fara'a suka motsa haka zai yi ta saka ta dariya, shi kanshi idan kanshi ya ɗau zafi bai cika dawowa gidan ba balle ta ga canzawar fuskar shi. Domin a ɗayan ɓangaren ya kafe kai da fata gun ƙoƙarinsa na gano Jagus, amma har Lagos ɗin suna ta bincike ba su gano shi ba. Shi dai ya tsananta wa kansa sosai gurin nemo Jagus, duk da a wani ɓangaren ma yana ta bincike kan hoton mutumin da bai taɓa tsammani ba cikin gungun maɓarnata. Duk da bai fasa karɓar saƙonnin gargaɗi daga ɓangarori da dama ba, ga kuma rundunoninsu da ake ta kashewa cikin dazuzzukan da suka tura. Ƙoƙari yake ya ga ya ƙara musu ƙarfi da kayan aiki ta yadda aiki zai ƙare cikin nasara. Maganarsu da Hajiya dai kullum cikin haƙuri yake bata da cewar abubuwa sun masa yawa, a masa uzuri zuwa wani lokaci kamar yadda ya faɗa mata. Haka take faɗa wa baban Zee Baby tare da ba shi haƙuri. Watansu 2 yanzu, amma ko da wasa Fawaz bai taɓa nuna wa Maryam yana sha'awarta ba, balle zancen neman haƙƙin shi a gurinta. Duk da a yanzu ba lallai waɗanda suka santa su gane ta da wuri ba. Fatarta ta goge, ta yi fresh, ta yi kyau. Idanunta da haƙoranta sun ƙara farare, sai haskawa suke yi. Ta yi bulbul da ita gwanin sha'awa, gashin kanta yana samun gyara sosai. Amma na kitso, ba ta barin kanta ba kitso, har gida Nani take kai mata mai kitso. Don zuwa yanzu sun saba sosai da ita a silar Amrat. Sosai addini ya sake ratsa Mairo, daɗin ibada take ji, hakan ya sa take yawan nafilfili. Har fuskarta na fitar da annuri na musamman. Kamar yadda suka saba da Finat, lokaci zuwa lokaci suna fita su zagaya bayan gidan da suke ciki a gidan gonar, suna kalle-kallen abubuwa masu ban sha'awa a gidan gonar. Yau riga ce ta cotton a jikinta ruwan sararin samaniya iya gwiwarta mai botura a gaban rigar. Da farin wando ya kama jikinta sosai, daga ƙasa ya yi fensil. Takalman ƙafafunta ma farare flat, ta sha kitsonta cuku. Ta nannaɗe farin ɗan siririn gyalen kayan, sai haskawa take yi tare da fitar da ƙamshi. Hira suke ta yi da Finat suna ta kallon yadda kifaye suke rayuwarsu da walawarsu a ruwa. Wani lokacin har abinci suke watsa musu, wani irin firgitaccen ƙara Maryam ta zunduma. Wanda ya ɗauko hankalin sojojin da suke kula da gidan kamar abin haɗin baki.
Fawaz ya shigo cikin gidan daidai lokacin da wani daga cikin sojojin ya saki harbi a sama. Da gudu ya fito daga cikin motar shi bayan ya ɗauko ƙaramar bindiga daga cikin motar. Ya bi hanyar da ya ga sun yi. Hankalinsa idan ya yi miliyan duk sun tashi saboda hango Maryam da ya yi kwance sheme-sheme a ƙasa. Hankaɗe wani soja ya yi ya durƙusa a gabanta ya ɗago ta ya ɗora ta a cinyarsa yana jijjiga ta tare da ƙwala mata kira, amma ko motsi ba ta yi ba. Abin da ya ba shi mamaki kuma babu wani alamar jin ciwo ko rauni a jikinta. Finat kuwa banda kuka babu abin da take yi, domin ko za a yanka ta ba ta san abin da ya samu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.